Baya da ƙura, an fara sai da 'yanci ranin Nijar a ƙasar Libya. Bayan sanarwar da aka fitar akan cewa an tsaida dukkanin waɗansu kame da ake na 'yanci ranin a ƙasar ta Libya. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin dalilin da ya sa kuma aka bar baya da ƙura, wanda kuma da can an amince da cewa za a ci gaba da ciranin a ƙasar Libya, yanzu aka janye, ku biyo mu da subscribers. Haɗi da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa, wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Lalle babu shakka a daidai wannan lokaci an babbaya da ƙura a dangane da mazaunan ƙasar ta Libya, wanda kuma gwamnatin ƙasar Nijar take iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin cewa a su kansu sun samu sun fita daga cikin halin ƙaƙaiɗin da suke a cikin ƙasar ta Libya da kuma sauran 'yan ƙasashen Afirka. Sai dai a cikin shugabannin ƙasashen Afirka wanda ya fi magana shine dai a shugaban ƙasar Nijar kuma da al'ummar ƙasar Nijar ɗin, amma sauran ƙasashe waɗanda suka haɗa Mali, Burkina da kuma ita kanta Najeriya da kuma Chadi ba sa wani magana akan 'yan ƙasar tasu, duba da yanayin yanda su kansu 'yan Libyan suka nuna yaƙi za su yi da baƙar fata. Sai dai wasu majiyoyi suna cewa idan dai an bi doka fa to lalle za a zauna lafiya a ƙasar ta Libya. Wasu kuma suna ƙalubalantar wannan majiya, wanda suke cewa ko da mutum ya bi doka a cikin ƙasar ta Libya babu wani abu da zai tsinana mai in dai shi baƙar fata ne. Wato dai idan suka tashi kame kawai suna zuwa suna kama mutane ne, ko da kana takarda ko ba maka da ita, in dai kai baƙar fata ne. Kamar yadda suka yi alkawarin tsaftace ƙasar su za su yi, iya 'yan ƙasa suke so su gani a ƙasa fa iya wannan ƙudurin gare su. A don haka a daidai wannan lokaci mazauna ƙasar Libya suna cikin wani hali. Idan kuma an ce ma sai an takaddun, idan an ce yanzu an yarda da dokar yin takaddun, ai ba kowa ba ne yake da kuɗin da zai yi takaddun a cikin 'yanci ranar da suke ƙasar Libya. Waɗansu an ƙwace masu kadarorinsu, waɗansu kuma an cuce su, waɗansu an ci amanarsu a daidai wannan lokaci da ake kama a ƙasar ta Libya. Bi ma'ana dai an kasa samun inda za a saka rai a ji sanyi a cikin mazauna ƙasar Libya yadda suke bayyanawa kenan, wanda suka ce suna kira da gwamnatin ƙasar Nijar da taimaka ta turo masu jirgi ya kwashe su ya mayar da su ƙasashensu. Wannan shine abin da za a yi musu wanda za a yi matuƙar taimakon rayuwarsu, amma kan cewa sai an takarda tun da har suka bijiro da wannan koma me aka yi ba za a taɓa samun salama ba. Wannan dai shine ƙudurin da su kansu 'yan ƙasar Libyan suke a ayyanawa kuma suke bayyana wa mutane, duba da yanayin mai ɗaki an ce shi sun inda yake masa zuba. A daidai wannan lokaci dai sun nuna suna buƙatar taimakon gwamnatin ƙasar Nijar. To masu sauraron mu ne da kullum, wannan shine rahoton da muke ɗauke da shi daga bakin mazauna ƙasar ta Libya matsayin su na 'yanci ranar ƙasar. To ku ci gaba da biyo mu da comment da liking, wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran AMD TV Hausa.